الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Wannan ya tashi daga nan, kada ya faɗa majalisa ya kashe shi. Tashi daga nan, ya tashi, tashi, tashi daga nan. Ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu ya'malun. Ishtaru ko ishtarau, sun sayar da ayatin lahi, wai ishtarau bi ayatin lahi, ishtarau samanan qalilan, sun sai dan samanun qalilan, abun kuɗin abun duniya dan kadan, bi ayatin lahi, maimakon ayoyin Allah. Ana sun ba da ayoyin Allah, sun barar da addinin, sun karɓi lahira. Minar duniya, na daga duniya, domin duk abin za a baka duniya nan gurin, komin yawan shi a duniya, to samanan ne kalila. Kaga kuma wannan kasuwanci, to kasuwanci ne na asara. A ai taraku ittiba'iha, sun bar bin ayoyin Allah, da shahawati wal hawa, saboda sha'auce sha'auce na duniya, wal hawa, da son zuciya. Dama babu abin da ke kewar da mutum cikin wuta kamar son zuciya. Fasaddu an sabilillahi, suka toshe mutane daga tafarkin Allah, suka hana mutane shiga addini. Innahu, Allah ya ce haƙiƙa waɗannan mutanen na Makka, sa'a ma kanu ya'maluna, ku ya munanta abin suka zama suna aikatawa. Ai amaluhum haza, wannan aikin nasu yayi muni. A qauluhu da ya ce ishtarau bi ayatin lahi, ay istabdalu ayatin lahi bil a'radil faniyati wa shahawati za'ila, sun sayar da ayoyin Allah bil a'rad, da wani abun duniya, alfaniya mai karewa, wa shahawati za'ila, da sha'auce sha'auce mai gushewa. Fasaddu an sabilihi, ay mana'un nasa min ittiba'i dinil islam wal iman, sun hana mutane bin addinin musulunci, sun hana mutane shiga addinin musulunci balle su imani. Innahum sa'a ma kanu ya'malun, ay dalaluhum, wannan batatta su tayi muni, wa kufruhum, da kahurcin nan nasu yayi muni, wa idlaluhum, da batar da suke yi daga yarahum waninsu, wannan abin suke yayi muni. Shi Allah ce innahum sa'a ma kanu ya'malun, abin suke aikatawa ya munanta. La yarqubuna.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimmatan wa ulaika humul mu'tadun. Allah ta'ala ce la yarqubuna, ba su kiyaye, fi mu'minin, ga mu'mini, ba su kiyaye illa ɗan uwantaka, wala zimmatan, ba su kiyaye wani alƙawari tsakaninsu da mu'mini. Wa ulaika, waɗannan mutanen, humul mu'tadun, su ne masu ƙetare iyakokin Allah. A sannan Allah ta'ala ke cewa me?
وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم وإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Sannan ƙauluhu can da ya ce la yarqubuna fi mu'minin, wannan kararra haza, wannan ya maimaita wannan, ko kurrira haza, an maimaita wannan, limazidi tashni'i wa taqbihi alaihim, saboda ƙarin tashni', aibantawa da munantawa ga kahurai, li'anna maqama zammi ka maqamul madhi, domin bigiran da ake zargi, wurin da ake zargi, to kamar wurin da yabo ne.
To shi ko duk irin inda ake zargi da inda ake yabo, to albalagatu fihi al-idnab. Abin da ke balaga cikin shi al-idnab, a yawaita magana. In yaban ne, a bubuɗa shi, a buɗa shi, a buɗa shi, a buɗa shi, a buɗa shi. In zargin ne kuma, ai ta kawo huskokin zargin. To ana son irin wannan a wurin yabo, kuma ana son wurin wannan a wurin zargi. Shi yasa Allah ta'ala ya ta ƙara buɗa miyagun ayyukan nasu, ya ta ƙara buɗe miyagun ayyukan nan nasu. Shine wannan ƙaulu da ya ce. Sannan Allah ta'ala ke cewa fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid dini wa nufassilu layati liqaumin ya'lamun. Fa in tabu, in sun tuba, wa qamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, to fa ikhwanukum fid dini, sun zamo ƴan uwanku a addinin musulunci. Sannan Allah ta'ala ce wa nufassilu, muna rarrabe al'ayat, waɗannan ayoyi dai, liqaumin ya'lamun, ga mutane masu ainihin ilimi wanda suke sanin abin da muke gaya musu, yatadabbaruna, su samu tadabiri, su samu lura a cikin ayoyin Allah. Qaulu da ya ce fa in tabu ila laysa fihi tikrarun ma'a ma taqaddama, babu maimaici a cikin wannan tare abin da ya gabata. Ikhtilafin jawabi shar'i, domin sabawa jawabin shar'i. Li'anna al-awwala, domin na farko, a fada takhlita sabilihim, ya ba da fa'idar a ƙyale tafarkin su, fa in tabu fa khallu sabilahum. Ko wannan kuma Allah ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Kaga wannan fa in tabu, in sun tuba, sai aka yi adafi, aka kawo wawul adafi, wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah, wawul adafi, wa atu zakata, suka ba da zakka. Duk in tana biye da wannan in sharɗiya ce. To ina jawabin fa? Fa'ul jaza'i kenan. Fa ikhwanukum fid din, to yan uwanku ne ga addini. Kaga kenan ashe sharadin ya sha bamban. Wa za a fada annahum ikhwanuna fid dini, wannan ya ba da fa'ida ƴan uwanmu ne ga addini. Wancan kuma fa'idar da ya ba da, a'a, fa in tabu fa khallu sabilahum, shine kawai. A qaulu da ya ce fahum ikhwanukum, ashara bi zalika, ya nuni da wannan, ila anna ikhwanukum khabarun li mahzufin, labari ne ga abin shahiwa. Wal jumlatu fi mahalli jazmin jawabin shar'i, ita wannan jumlar mahallin jazama take a shine jawabin shar'i. Qaulu da ya ce yatadabbaruna ay yatta'izuna, mutanen da ke samun wa'azi, fayuminuna, su samu imani da Allah. Wa imma fussira al-ilmu bitadbir, wa inna ma fassara al-ilma bitadbir. Nan malam ya fassara ilimi da tadabiri. Allah ta'ala ce li qaumin ya'lamun, sai malam ya ce tadabbarun. Me yasa ya malam ya fassara ilimi da tadabbur? La'anna al-murada bihi ilmun yahsulu ma'ahu al-is'anu la mutlaqul ilm. Ilimin da in an yi to za a ja hankalin mutum ya kai ga Allah, ba wai kawai ilimin ba Yahude ba, na sani amma ban yi aiki da shi ba. To shine wannan. Sannan Allah ke cewa ne
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
فإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. وإن نكثوا أيمانهم, idan sun warware alƙawalin da suka yi, shine mawasiqahum, alƙawalinsu, min ba'da ahadihim, bayan alƙawalin sun san an yi alƙawari suka warware, wa da'anu fi dinikum, kuma suka yi soki addinin ku, abuhu, suka aibanta addinin musulunci. To Allah ce faqatulu a'immatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafirci, shine ru'asa ahu, shugabannin kafirci. Fihi war'u zahiri mawri al-mudmari. Anan da kwai abin da malaman balaga ce ma aje zahiri inda lamiri, inda abin da yake lamiri. Domin in an lura da ayi wa innaka suf aymanahum min ba'da ahadihim wa da'anu fi dinikum, to faqatiluhum. A gane ko? To amma za ka ce faqatilu a'immatal kufr, maimakon a zo da damiri sai aka kawo zahiri. To duk inda aka kawo, aka aje lamiri aka kawo zahiri, to nan ana son mutum ya tsaya ya lura da abu.
Jan hankali ne a kwance ma ƙwaƙwalwa don ka gane cewa a'a, waɗancan mutanen ga ɓannarsu, ga illarsu. Shi yasa Allah ce faqatulu a'immatal kufri. Da kuma Allah ce faqatuluhum, to dan ka san su wane ne, sai aka ce a'immatal kufri, shugabannin kafirci ne. Shine a cikin wannan da kai wad'u zahiri mawri al-mudmar. Allah ce innahum la aymana, waɗannan mutanen ba alƙawali lahum gare su, ba su da alƙawali. Wa fi qira'atin bil kasri innahum la imana, waɗannan mutanen babu imani tare da su. Wata qira'a la'allahum yantahun, ku yaƙe su ko cewa son hannu daga barin kafirci. Qawlu da ya ce fa innaka su annakasu fil asli, abin da ke annakasu ga asali, arju'u ila khalfin, mutum ya koma baya. Summa su'imil fi naqdi, sannan aka yi amfani da wannan kalmar naqsu wurin warware alƙawali mujazan, an ɗauko aran kalmar an ara ta ne a wurin bijami'i. Abin da ya sanya anna kullan, kowannensu muta'akhiran an madalubihi, me yayi jinkiri akan abin neman sa. Wa huwa muqabilu fi qawlihi, yayi muqabala ga zancen Allah fa in tabu ila wal ma'ana, abin da ke ma'ana fa in azharu ma fi dama'irihim, idan sun bayyana abin da ke cikin zukatansu min sharri, ne daga sharri, to faqatilu, ku yaƙe su. Qawlu da ya ce wa da'anu fi dinikum, ana adafa tafsirin ne ala sababin am musabbabin. Adafa tafsirin ne akan sababi akan musabbabi. To ai da Allah ta'ala ce ainihin wada'anu fi dinikum, a gani ko innaka su aymanahum min ba'd ahadihim, sai ka ce kuma wada'anu fi dinikum. To dama meye ne warware alƙawarin? A suka addini. Ina adab tafsirin ne, an yi adabin tafsiri. Shi wannan wada'anu fi dinikum zai fassara maka wa innaka su aymanahum, shine adabin tafsirin. Ko kuma adabi ne na musabbab, sababi akan musabbabi. Nan an yi adabin sababin mi ya sanya ainihin suka zamo ainihin warware alƙawali? A'a, sun soki addini. Shi shine wannan. Amma malai ce wal aqrabu, amma wancan bayanin na farko, al-awwal na farko, adabu tafsirin, maimakon ka ce adabu musabbabin ne ala musabbab. Faqatilu, sai Allah ta'ala ce ku yaƙe su. Nan amrul li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ummatihi, horo ne aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka umarci al'ummar manzon Allah da yaƙin waɗannan mutanen. Qauluhu da Allah yake cewa a'immatal kufri bi tahqiqil hamzataini, wannan alhamza guda biyu a tabbatar da su a i, wa idkhalil alif bainahuma, ko da shigar da alif ayimmati, wa tarkiha, ko a bar shigarwa din, wa tashilu saniyati, ko kuma ta biyu ai tashilin ta, a sauƙaƙe ta, ma idkhalil alif bainahuma, kuma a tare da cewa an sa alif tsakanin wannan alhamdu ta farko da ta biyun, wa tarkihi, kuma da barin haka, wa ibdalu saniyati ya'an, ta biyu a maida ta ya a ce ayyimmatil kufri, ayimmata, ayimmatal kufri, maimakon a'immata sai ce ayimmata al kufri. To fa hazihi khamsu qira'atin, wannan dukan su qira'atuttuka ne guda biyar, gairi shazatin huna, nan ba shaza bace ba. Wa fil anbiya'i, haka nan cikin suratul anbiya'i da Allah ce ayin mata, shi ma yan an yi wannan karatukan guda biyar. Wa fi mawdi'ai alqasasi wa fi sajada, wurare guda biyu na suratul Qasas da suratul sajada, shi ma nan ba shazin qira'a ba ne ba. To malai sai ce wa asaluhu, asalin a'immatu bi wazani af'ilatu, a immatu, a immatu, a immatu, af'ilatu, a immatu, asalin a'immatu a immatu, sai ka auna shi da af'ilatu. Ka gane wannan ko? Zida ainihin urida, wa ce uridu, urida annihi idgama ihdal ya aini fil ukhra, a mimaini fil ukhra, a shigar da ainihin wannan mimin, mima, mim din guda biyu a cikin ɗaya, a a'imma, a a'imma matu, a gani ko afa'ilatu, wannan mim din guda biyu sai a shigar da ɗaya a cikin ɗaya.
In an shigar da ɗaya a cikin ɗaya, to fa qulibat harkatul mimil ula lisakin, harka ta mim na farko ai kisra ce ko? To sai a maida ta ga sakin wannan alhamzai mai sukuni, a imma. An gane ko? Sai a ce a immatu. Wa huwa alhamzatu saniya, shi alhamza ta biyu, sai a maida wannan harkar ta mimin din gare ta, wanda asali kuma ita da sukuni gare ta. Qaulu da ya ce fihi wad'u zahiri mawdi' al-mudmari ila ay ziyaratun fi taqabihi alaihim, wannan ƙara munantawa ne akan su, haisu wasafahum bi kaunihim, lokacin da Allah ya sifanta su kasance wasu ru'asa'an fil kufri, su shugabannin makahurci ne. Wa kana muqtarar zahiri faqatiluhum, muqtarar zahiri ce faqatiluhum, aka ce a faqatilu a'immatal kufri. Qawlu da ce la aymana lahum bi fatahil hamzati, a ce aymana, aymanu nan jam'u yaminin ne, bi ma'ana alhalf, rantsuwa. Wal ma'ana la uhuda lahum mutammimatun, babu ainihin alƙawulla abin cikawa a wurinsu. Sannan ƙaulu da ya ce wa fi qira'atin bil kasri fa yakunu masdaru amana, sai zama masdari ne na amana, bi ma'ana aqdahul ay amana, mutum da ya ba wani aminci, to kenan babu aminci a wurinsu. Aw minal iman, ko kuma ala imana lahum, daga iman ne, huwa at-tasdiqu, shine ainihin gaskatawa, ma'ana ba su gaskata Allah ba. Na'am, lokaci yayi, alhamdulillah.